Alhamdulillah, a mun dawo daga ɗan shan shayi bayan Allah. A tambayar Malam Muhammadu nake karantawa sai na tafi ɗan hutu na rabin lokaci. Malam Muhammadu, ba a yin azkar na bayan sallah asuba sai bayan an yi sallah asuba. Ko da kuwa za a ce aikin ya kai a samu awa 1 bayan sallah asuba din kana ake yin ta. Ba a yin azkar kafin lokacin sallah asuba, domin an yi to ba azkarin safa aka yi ba, wani abu aka yi. Wallahu ta'ala alam. Malama Asma'u daga Maka ta yi tambaya guda uku, amma saboda zaƙin shayi har na manta ɗaya, na riƙe dai guda biyu. Yanzu guda biyu zan karanta. Na biyu ta ce ana bin ta kuɗin, ko ya halatta mutum ya ba da kuɗi a sauke mai Alƙur'ani? Babu shakka mutane suna yi, amma babu inda sahabbai suka taɓa ba da kuɗi a sauke musu Alƙur'ani. Manzon Allah bai taɓa ba da wani kuɗi ba a sauke Alƙur'ani. Amma babu laifi ka ce wani mutum da ka aminta da shi, ka ce da Allah ya maka addu'a. Shi yana iya karanta Alƙur'ani shi da kansa, ya yi tala Alƙur'ani abin da ya sani, ya yi tawassuli da wannan ayoyin da ya karanta, ya ce Allah ka biya mu wani bukatunsa. Amma ba a ba da kuɗi ba a yi tsada a sauke Alƙur'ani, a'a. Idan ko mutum ya ɗauka ai Ƙur'anin magani ne, ana ba da kuɗi a karanta shi, wannan magani kana karanta ayoyin Ƙur'ani, ka tofa a ruwa, ka tofa ma wani ya warke, abin da ya ga dama ya baka, amma ba tsada ake ba a sauke duka. Sabai ba su taɓa buɗe wani ofis ba da sunan sauke Alƙur'ani, ba taɓa aje wani mutum ba mara amfani a duniya, bai komai sai dai ka biya shi sauke Alƙur'ani, ya roƙa ma Allah ya biya maka buƙata, shi kuma ba ruwan shi. Wannan ba aikin sahabai ba ne, ba na ma'aiki ba ne. Tambaya ta gaba ce, to ana bi na bashin zakka ban biya ba kamar shekara 1 ko 2, yanzu zakka zan biya a sakamakon wancan abin da ya wuce, ko kawai istighfari zan yi? A'a, bashin Allah ne, sai an biya. Saboda haka ba yawa suka yi ba. Wanda ake mun sauƙi a ce yayi yawa shine wanda ya kai shekara 20 ko fiye da haka, 30 bai zakka ba. Wasu na ganin to sai a yafe mai ya biya ko na shekara 7 ko 5, amma ke bara da bana ne baki ba kafin baɗi kuma ta zo. Saboda haka baiwa Allah, ina ƙara jawo hankalinki Malama Asma'u, a biya bashin Allah ya fi dacewa sama da a ce an tafi lahira ba a je an tantance abin da ya kamata ba. Malama Huwaila daga Saudiya, Allah ya mata albarka, ta ce malam, ko ya halatta in bai ma ɗana nono alhali ina cikin janaba? Babu shakka ana ba yaro, mai haɗa yaro da janaba? Shi janaba ba ta hannunki ba kuma ta kan nononki. Sakamakon haka manzon Allah taɓa aika Aisha ta ɗauko mai wani abu a cikin masallaci, in hadisin ma kenan ya inganta. Ta ce ai ina janaba a jikina, ya ce je ki ɗauko min, ai janabar ba ta hannunki. Saboda haka Malama Huwaila, janaba ba ta hannunki, janaba ba ta ainihin kan nonuwanki. Yaro na iya sha gwargwadon hali ya ƙoshi, kuma ya sha abincinsa mai tsarki, babu laifi kuma akan haka. Allah nake roƙo taimake mu. Saboda haka yan uwa masu aure ta WhatsApp, ganganci ne wannan, kuma don Allah su yi haƙuri su daina. A nemi za a yi auren nan, a je a nemo iyaye a tura ɗaya bayan ɗaya har su yadda, sama da a ce an yi ta WhatsApp. Domin in WhatsApp ne ake aure, ya ake nisanki, ya aka kika san ni, je kima mun tura ma juna hoto, ya aka kika san ɗabi'una da halayena, ya aka san ɗabi'unki da halayenki, ko sai mun aure mu rinka da na sani. Duk abin da aka yi a saɓanin gaskiya to bai baya kawo komai sai ƙarya. Baiwa Allah, watan ko bawan Allah, duk abin da gaskiya ta kasa kawo shi to ƙarya ba ta iya zuwa da shi. Ki yi haƙuri don Allah, ki daure ki nemi aurenki ta hanyar sunna. Kai ma ka yi haƙuri don Allah, ka daure ka nemi aure ta hanyar sunna. Ba laifi ba ne ku haɗu ta WhatsApp, sai ka bi ta ka je gidansu ka ganta, ko ka bi ta ka je garinsu ta ganka ka ganta, ka yi bincike a garinsu, ya take, ya halayyarta, ya ɗabi'unta, ya gidansu yake, akwai addini ko babu. Ba magana ilimi ba, a addini ke magana anan, don da yawa akwai ilimin babu addinin, kuma ga addinin wasu ga babu ilimin. To ana son a haɗa biyu ne, in aka haɗa biyu, wannan shine abin da sunnar ma'aiki take koyarwa. Wallahu ta'ala alam. Amma batun aure yayi ko bai yi ba, ni wannan ai sakarci ne aure na, an ba na amsa irin wannan shirman. A tambaya ta gaba, amince tabbata a gare ku ya ku ma'aikata wannan gida mai albarka. Muna jin daɗi gaya wajen kaltar ku, fatan mu Ubangiji Allah ya muku albarka. Don Allah malam, ina so ina tambaya ne, idan ina cikin sallah na yi mantuwar raka'a nawa na sallata, saboda haka ya zan yi yanzu? Ana gina wannan ne akan yaƙini. Ina cikin sallah na yi mantuwa raka'a biyu na yi, a uku na yi, a huɗu na yi, to na tabbatar inda huɗu nake kwankwanto, to na yi uku, sai in gina akan uku in kawo wata. In ko a ina ganin biyu ne ko kuma uku, To yanzu biyun sun samu, ta ukun ce ake shakka, to sai in ɗauka biyun na yi, saboda kullum ana bina'i ne ala yaƙini, gini ake akan abin da ya tabbata. Idan an gama sallah to sai a dawo sai a yi sujada ainihin watan ba'adi don ajin an ƙara. Tambayar malama wannan ta ɗazu na tuno ta yanzu, ta farkon nan, a tambayar malama Asma'u daga Madina, daga Maka kai, take cewa idan mutum ya bari to ina ji wani wa yake tambaya a hanya?
Nasir ne.
Na'am, wane ne?
Hello?
Wa ke tambaya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Nasir ne.
Yasir ne?
Daga Najeriya.
Yasir ne daga ina?
Daga Najeriya.
Daga Najeriya. Ubangiji Allah ya maka albarka. Me tambayar ka?
Ina tare da malam.
Na'am.
Da ya zo na daga Najeriya.
Mutumin da ya zo daga ina?
Najeriya.
A daga Najeriya. To ba na ji.
Aiwa malam, wani kalau.
Lafiya lau, wace ce?
Lafiya kalau. Mama Amir daga Saudiya.
Mama?
Mama Amir daga Saudiya.
Maman Amir ko?
Aiwa ba.
Maman Amir daga Saudiya, Allah ya miki albarka Maman Amir. Me tambaye ki?
A ya rabu sabat. Malam, nake bi ana ta baka lafiya, yasa kwa bi muka daɗe wani zai maganin ka.
Eh.
Ya jikin naka?
A jiki da sauƙi, ban lafiya. A nan Madina ma nan aka yi min aikin zuciya, aka yanka, aka ciro ta, aka yi dai aikace aikace da yawa, amma na samu sauƙi. Na samu sauƙi sosai.
Allah ya ƙara muku albarka kuma Allah ya ƙara ba ku ƙarfin gwiwa.
Amin, amin maman Amir, amin maman Amir, Allah ya muku albarka.
Eh, magana da nake yi malam, dan akan lokacin da aka yi na aure tun muna yarinta haka. Wallahi lokacin ne mun ka ɗaukar azumi haka, daga ba ni ne mutum mun fasa, amma kuma daga nan da hankalin ya zo muna sai na rama, nake cewa kuma sai na roƙi Ubangiji. Ya ce ni kuma.
Ya yi malama, ma ya yi maman Amira. Idan har mutum yana jin ya yi yarinta, ya yi wani laifi kuma abubuwan sun yi yawa, saboda haka ya yi wanda ya iya sai istighfari, Ubangiji Allah ya ramshe shi ya kuma yafe mishi wannan abin da ya yi. Babu shakka, babu laifi.
Sai mu ɗauki azumin ne ma ba kawai daga ba kuma da na ga hankalin ya zo sai nake ramawa.
Babu laifi, babu laifi. In ma ba a san nawa aka yi ba, da an rama abin da ake iya, sauran sai a bar shi kawai, sai a yi ta istighfari ana nema Allah ta'ala ya yafe. Akwai tambayar wannan malama da tambaya malama Huwaila daga Saudiya, ma'ana ko ya halatta mace ta tafi wani wuri karatu ta bar mai gidanta? Wace tambaya? Wane ne? Na'am, wace ce? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce?
Mun ce.
Kewa ɗan rage sautin rediyon ki ko tibin ki.
Hajiya Hamdiya daga Ghana.
Hajiya wace ce?
Hamdiya daga Ghana.
Hajiya Hamdiya, Allah ya miki albarka, daga Ghana.
Daga Ghana.
Eh, na gaida Hajiya Hamdiya daga Ghana. Mai tambaya ki?
Salamu alaikum malam.
Wa alaikum salam mutanen Ghana.
Ina wuni malam?
Lafiya lau mutanen Ghana.
Malam, ya jiki?
Wallahi da ke da sauƙi malama Hamdiya.
To malam, Allah ya ƙara maka lafiya.
To amin amin. Me tambaye ki?
Malam, tambaya na ne kan ni ne ban yi ne sallan isha'i.
To.
Sai ban yi shafa'i da wuturi ba.
Now.
Kamin in tashi asubahi an yi kiran sallah a salatu. Amma ba riga an yi sallah ba. Sai na ce bari in biya shafa'i da wuturi kamin a yi sallah. Nake tambayar malam ya dace?
Ya yi malama Hamdiya, idan mutum ya farka, zan amsa miki in Allah ya so, zan amsa miki. A waccan malama Asma'u mai cewa a idan mutum ya zo karatun Alkur'ani wajen sin ya ambaci swad, ko wajen swad ya ambaci sin kuma a cikin sallah, yaya al'amarin yake? Babu komai malama Asma'u. Tambaye kenan ta uku. Babu komai malama Asma'u. Bilal, Allah ta'ala ya yarda da shi, a wajen kiran sallarsa wajen ashhadu yana cewa ashadu, kuma annabi ya tabbatar mai cewa abin da ya faɗa daidai ne, sinun ɗinsa ita ce ainihin shinun ɗin a wajen Allah. Saboda haka babu laifi, musamman idan mutum baya iya faɗa. Idan mutum bai iya faɗa ya faɗa wannan yayi daidai.
Idan mutum bisa mantuwa ya ambata, ya daidai, don Allah baya kama al'umma musulmai da ainihin irin wannan abubuwa. Tambayar Huwaila daga Saudiya take cewa ko ya halatta mutum ya tafi ya bar matarsa, ma'ana matar ta tafi wani gari karatu, a ma'ana ba tare da sun tafi tare ba? Babu laifi idan har mai gidan ya yarda suka yi aure, kuma an fi so dai macen ta tafi da muharraminta. Wannan shine abin da Annabi ya so a yi, sallallahu alaihi wasallama, cewa mace kar ta bar gida ta yi tafiyar kwatankwacin ƙasar ba muharraminta. Wannan ya saba wa sunnar ma'aiki. Amma idan muka shiga cikin larura wadda ba mu da wani irin ilimin a ainihin al'ummanmu, sai an je an nemo, ba mu da shi, kuma ilimin ya keɓanta ne kaɗai ga mata, saboda haka babu laifi ƙarƙashin larura mai gida ya ce, to je ki koyo wannan ilimin ki dawo. Amma in har akwai, ta koya a gida kusa da mai gidanta, ya fi dacewa da tsaro. Wannan shine abin da Musulunci ya koyar. Amma idan aka wani tafi nan, babu shakka wani abu na iya faruwa. Allah nake roƙo ya tsare. Amma in akwai 'ya'yanta, misali akwai 'ya'yanta ko akwai ƙannanta ko akwai wasu abu nata, to duk wa'annan muharramanta ne, tana iya tafiya bisa yarjewar mijinta ta yi karatu, babu laifi. Amma ita kaɗai tsinkenta, ba mijinta, ba mahaifinta, ba kanin mahaifinta, ba mahaifiyarta, ba yar mahaifiyarta, ba ɗanta, ba kowa, ta tafi ita kaɗai, babu shakka wannan tafiyar akwai haɗari a cikinta, sai dai Allah ta'ala ya tsare. Na'am. A tambaya ta gaba tana cewa ne, don Allah malam, a manemo godiya kan abin da kuke yi, kuma muna jin daɗi gaya. Allah ta'ala ya ƙara muku albarka. Don Allah malam, ina tambaya, idan ina cikin sallah na yi mantuwa, raka'a nawa na yi, ya zan yi? Na amsa wannan, maimaitawa ce. Don Allah, wai sunan Samira yana da kyau ko a Islama? Samira suna ne da ake kiran mace da shi. Samir shine namiji, bisin. Samir a Larabci watan kamar mutum mai firar dare wanda yake tsawaita magana in dare ya yi. Sassa shi ne ake ce Samir, watan Samir, Samir daga ainihin fa'il fa'il, ita kuma mace Samiratu. Babu shakka suna kala biyu ne. Akwai suna mai ma'ana wanda yake ba da a lada idan an kira mai shi, kamar Abdulrahman, Abdullah, Ahmad da sauransu. Akwai kuma suna wanda yake mai ma'ana amma babu zagin Allah, ba aibi a ciki. Wannan an faɗa babu laifi. Suna sunan Samira babu laifi. Wa ke tambaya kuma a gaba?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dan uwa, wa ke magana, suna da gari?
Aka da mukan lawo, suna ana Naziru Muhammad daga Jidda.
Sunan kamar Muhammadu ko daga Jidda?
Naziru Muhammad, Naziru Muhammad daga Saudiya.
Lamiru ko?
Eh, Naziru Muhammad daga Nigeria, daga Saudiya.
Laminu Muhammad daga Saudiya, Jidda kenan dai kenan ko? Daga Jidda kenan. Allah ya muku albarka na Laminu. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Me tambayar ka?
Malam, ya jiki?
Jiki da sauƙi malami ne, jiki da sauƙi, alhamdulillah.
Allah ya tsara ma lafiya malam.
Amin, amin, amin malam. Me tambayar ka?
Allah ya tsara maka lafiya.
Amin malaminu.
Malam, tambaya ta ita ce.
To.
Ni dai ina da matsala wajen wani lokacin sai na yi alwala. Sai lokacin da za a yi sallah sai in ji kamar alwala ta wani.
Subhanallah.
Eh, amma ko yaushe sai na yi alwalar kuma ina masallaci, ina ma sahun gaba, to sai na ta sallah sai in ji kamar alwala ta wani. To amma nakan bar kamar shedan yana sai in ta kamar shedan yana yawo da hankali na ne, ba na tashi in fita. Ko akwai a wannan?
Eh, malam Laminu, Allah ta'ala ya baka lafiya. Eh, wannan abin ko dai ya zama ciwo ne ko makamancin haka, ko kuma shakka take ta kama ka, ko dai ciwo ya zama mutum ne mai salalal baul, in yi alwala ya ji kamar fitsari ya hoto mishi, ko kuma ya ji kamar rihi ne ya fito mishi, to babu shakka ba a aminta da wannan sai an tabbatar. Ɗaya na biyu shine a to wake tambaya da 11? Wake tambaya?
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam malam, sunanka da garinka, Allah ya maka albarka.
Sunana Alhaji Sama'ila daga Najeriya.
Alhaji Sama'ila daga Najeriya.
Daga Najeriya.
Ina jin kamalan Sama'ila. A jiki da sauƙi Isma'il.
Allah kawo abuwa malam.
Amin, Allah ya taimake mu. Nagode, nagode. Me tambayar ka?
Malam, tambaya na ni kasuwa ne.
Kai dan kasuwa ne?
Ina jin ka.
To malam, in ana ɗan sayen kamar sa'in kaya haka. To kamar mutum ya samu kayansa, to kafin mu daidaita sai na samu mai saya. Da na samu mai saya sai na sayar ba tare da mun daidaita da mai kayan ba. To da ya zo kuma sai muka yi ciniki da shi mai kayan, sai na saya kasa da yadda sayar. Malam, ya halatta?
Gaskiya ba a yi haka, Malam Ismail. Zan amsa maka tambayar ka insha Allah, zan amsa maka.
To, na gode.
Eh, Malam Laminu daga Jidda, idan baka da lafiya ne to sai ka nemi magani. Amma abin da ake, Malam Laminu, shine har idan mutum yana da shakka, kullum shakka ke aure shi, to ko ya ji wannan abin ba zai fito ba don ya tunkuɗe shaidan. Don yanzu kana da yaƙinin kayi alwala, yanzu kuma shakka ce ta kama ka akan ko ta karye ko bata karye ba. Malaman qawaidul fiqhiyya suna cewa al yaqinu la yuzalu bi shakk. Abin da ke tabbatacce ba a tunkuɗe shi da shakka. Na tabbatar ne alwala, to ba zan fito ba saboda ina shakkar ko ta karye ko bata karye ba. Manzo Allah abin da ya koya mana sallallahu alaihi wasallam cewa ba a tafiya a sake alwala bayan ka yi ta sai ka tabbatar ta karye, don shaidan yana iya sanya maka rudami da yawa. Da fatan Allah ta'ala ya baka lafiya ya sauke maka wannan. Malam Sama'ila, idan mutum ya kawo ma kaya ka saya a matsayinka na mai rumfa, ko dai ka saya ko ka bar mai kayansa. Amma ba zai yi kyau ba a ce bayan kaya ciniki ba ku shirya ba, sai kuma wani ya zo ce yana son ya sai kayan, sai ka ce to shikenan, kai ciniki da shi 10,000, sai ka zo wajen mai ka ce to kai ka saya 7,000, daga baya ce to ya saida maka. To yanzu ka kwari domin ka kula kun kulla wani cinikin da kayan da ba naka ba. Annabi kuma ce sallallahu alaihi wasallama kar ka sai da abin da ba naka ba. Har ma abin da shari'a ta koya mana, idan kayan na ƙofar rumfarsa ko taka, kuka yi ciniki da shi kun gama, to ɗebe kayan kai rumfarka, mai saya ya tafi can ya je ya saya. Saboda ka saya 7,000 a nan, nan a gaban shi a saya 10,000 a ba kuɗi, wannan yana haifar da hasada, yana haifar da kyama, yana haifar da kaza, domin kamar ka doke shi ne, shi wataƙila ko riba 3,000 bai ci ba, kuma ya wahala da tafi taka. Saboda haka idan ka sai kaya a gaban mutum, to sallama shi ya tafi, daga baya kuma sai ku sake ciniki da wancan. Amma kada ku yi ciniki da wannan ba gama ba, kuma ka sai da kayan, kuma ka dawo ka ce a'a ka saya kaza, ya sayan maka wannan. Wannan cinikin ya sa ma shari'a ba a yin haka. Allah ta'ala taimake mu. Malam Isma'ila ya mana jagoranci. A malam, wajen Allah tambaya nake, ni mace ce, wai menene amfanin garin hulba ko kuma man hulba ga ɗiya mace? To baiwa Allah, Allah miki albarka, ni ba ɗiya mace bace, amma lokacin da na ga tambayar nan a rubuce sai na buga Najeriya na tambayi iyali da kuma yan uwa da na san su a cikin mata, wai wannan abin wani amfani yake ma ɗiya mace a jikinta? Sai suka ce min wannan abin yana ƙara ma ɗiya mace ni'ima a jikinta, kuma yana ƙara mata kyawun jiki, har nononta ma yakan ƙara mai dunkulewa don ta zama kamar yarinya, ma'ana bai zube ba. Wannan kusan shi aka gaya min shine amfanin garin hulba ɗiya mace da kuma sauran magunguna da yawa. Allah taimake mu. Wa yake tambaya?
Daga Mina, Najeriya.
Wa ke tambaya, ya sunanka?
Abdulsalam Zubairu daga Mina, Najeriya.
Abdulsalam daga Mina, Najeriya. Allah ya maka albarka, Malam Abdulsalam.
Tambaya na ita ce malam, kamar za ka yanka abin da mota ta buge, abin da mota ta buge. Ko za ka yanka shi, motsinsa ne yake nuna cewa ya halatta a ci shi kuma zubar da jininsa? Saboda mu mukan samu.
To na ji tambaya ka ne, makasudinta shine abin da dabba mota ta bige ko jirgin ƙasa ya taka, menene abin mahangar da zai nuna maka cewa ya halatta a ci? Ina tsammanin wani iri tambayar. Malam Abdulsalam, idan dabba mota ta bige ta ko jirgi ya taka ta, abin da ake kallo, ana kallon inda za a batta za ta rayu ko ba ta iya rayuwa ba. Idan jirgi ya zo ya take rabin cikin dabba, ya yanke ta, ya raba ta da bayanta, ƙahuwanta na baya na nan, sauran na nan, ta wuntsule wuntsule, to wannan ko an yanka mushi aka ci, don ko an batta ba ta rayu ba. Idan mota ta take kan dabba, kan ya fashe, ta ringa wuntsule wuntsule, ana a kawo ka a kawo ka, ko an yanka wannan mushi aka ci. Saboda haka cikin dabbobin da ba a ci wanda aka haramta ko da an yanka su, Ga sunan a Ma'ida wajen ayi guda nawa ne za a gansu, ga sunan mawquzatun wa mutaraddiyatin wa natihatu wa ma akala saba'u aw ma abin da gashi nan dai, dabba ta hado ko dabba ta rage jikinta sauransu. Duk dabbar da aka san idan an batta ba za ta rayu ba, to Malam Abdulsalam daga Nigeria, dabbar ba za a ci ba. Amma dabba ta bige ta, ta karya mata kwauri, ta karya mata kashin baya, in an bata za ta iya rayuwa, sai dai ba ta koma kamar take ba, za ta ɗauki dogon lokaci. To wannan idan an yanka, malamai na ganin ana ci. Ai duk raunin da aka yi wa dabba wadda in an bata ta iya rayuwa, to ana iya ci. Amma dabbar da aka bige an san ko an bata kan an jima ta mutu, to ba a ci wannan dabba. Wallahu ta'ala alam. Wannan shine a nake tsammanin amfanin garin hulba. Sun ce kuma akwai sauran wasu sirri da yawa da ke cikin garin hulba da mansa, wanda in har mace tana amfani da shi, jikinta yakan canja, kuma nonanta yakan yi kauri, ma'ana ba zai yi ruwa ba, sai ya dunkule ya zama kamar na budurwar yarinya. Haka dai sun gaggaya maganganu da yawa. Na tambayi iyalina akan haka, sun gaggaya min. Saboda haka wannan shine a taƙaice abin da nake iya faɗi. Saura kuma in an sha za a ji a jiki. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum malam, me hukuncin sakin da aka yi wa mace tana cikin jinin haila, jinin al'ada? Kuma idan sakin ya yiwu, to za ta ƙidaya iddata ne da wannan jinin da aka sake ta a ciki? Allah ya miki albarka. Babu shakka saki a cikin jini wannan bai dace ba, haramun ne. Idan za ka saki mace, kar ka taɓa ta a cikin tsarkin da ta yi, to sai ka sake ta a ciki. Amma har idan ka sake ta tana haila, sakin ya afku, kuma ba za a ƙirga da wannan hailar ba. Saboda haka wannan yasa aka haramta cewa in an yi ana ba ɗaya mace wahala. Sannan kuma kai za ka tuba zuwa ga Allah dan kayi haramun, amma sakin ya afku. Wannan shine riwaya mafi inganci daga bakin malaman hadisi. Idan aka saki mace a cikin tsarkin, cikin jininta, sakin ya faru. Misali, akwai riwaya daga Abdullahi dan Umar da ake cewa ai murhu falyuraji'uha nahsibuha wahida. Ce ma Umar dan Khattabi, gaya ma ɗanka ya mai da ita, za mu ƙirga mai an yi saki ɗaya kenan. Daga nan Allah ta'ala ya taimake mu. Lokaci ya ja, ana gwada min ya ƙure, nan zan tsaya. Sauran bayanai kuma in Allah ya so sai mako na gaba, ma'ana ranar Alhamis, da izinin Allah za mu ɗora inda muka tsaya. Allah nake roƙo taimake mu, ya ba mu ikon dacewa, ya sanya mu cikin bayinsa na gargaru. Kuma wa'innan bayin Allah na wannan gida masu aiki ba dare ba rana, Allah ta'ala ya taimake su da mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.